Bahaushiya, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ga shi babu halin kai shi asibiti, dole suka samu Baba da maganar jikin shi. Baba na ganin shi ya ce, "Wallahi ciwon ba na zaman gida ba ne, asibiti za mu kai shi." Ai kuwa Baba Iro da Baba Habu da Baba Haruna suka ce ba za su kai shi ba, amma da kun bari an jarraba. Tunda cikin faɗa suka rufe Baba har da cewa, "Ba za mu kai shi ko'ina ba, saboda mun san me ke damun shi. Sharrin da kuka ƙulla mishi sai ya koma kanku, ni kuma wallahi ba ni da wani manufa," ya gaya musu a raunane. Amma suka rufe idanuwansu suka yi mishi sharrin ai shi ya yi wa Baba Yawale yasin mai tafiyar rana. Haka ya je shi da Allah. Duk da halin haƙuri na Baba sai da ya riƙe abin a ranshi, wanda haka ya yi masifar ɗaga mana hankali, domin saka abin da ya a ranshi ya so ɗaga masa ciwon shi. Sai ga shi ba a kai Baba Yawale asibiti ba, mu mun kai Baba asibiti. Da yake a Toro kwanan shi 2 muka dawo, saura wata 2 kacal na koma makaranta, wanda na tsananta addu'o'i sosai, har azumi muke da innarmu, don haka shiri nake sosai, domin kuwa na miƙa wa Allah al'amarina, kuma na mai da hankalina a kan duk motsin 'yan uwana da dangina. Amma zuciyata tana cike da fansar abin da Ahil ya yi mini, amma dole sai da wanda zai min jagora zuwa makarantar. Wata 10 da ya yi baya ƙasar bai hana shi jin kamar kar ya dawo ba, duk da kewar da yake yi na wasu abubuwan. Idan ya tuna da Dibana sai ya ji dama ya zauna, idan ya ɗebe tsammani da ganina sai ya ji ranshi ya ɓaci, kamar ya yi ta zaman shi a Toyo, tunda ba zai samu abin da yake da tsananin son gani ba. Shigowa Samantha ta yi suka gaisa, komawa gefe ta yi tana matsar ƙwalla. Ya tako har gabanta sannan ya riƙe hannunta ya ce, "Kin ga ni da ke muna da bambanci, kuma ina da matar da zan aura har an yi mana baiko. Don Allah ki yi haƙuri kar ki raba min hankali gida biyu. Zan yi alfahari idan kika zauna a duniyarki." Ɗan rungume ta yi sannan ta sake mishi kuka. Daga nan ya ɗauki jakar shi ya fito, duk wanda suke gaisawa sai da suka ji babu daɗi, har ya gama abin da ya kawo shi zai koma. Daren Juma'a ya sauka a garin Abuja. Mamma da Fada sai da Bana wacce take ji kamar za ta shige jikin shi don murna. Haka suka zo gida ana ta hidima da shi. Tabbas ya auri matar da yake so, sai dai matsalar bai da kwanciyar hankali, domin kuwa mugun zarginta yake, don tun sau ɗaya da ya taɓa ganin ta a ƙofar wani hotel a garin Kaduna, ya ji zuciyar shi kamar za ta faɗo. Matar shi na aure mai ta zo yi a hotel? Ko kafin ya same ta har ta shige cikin hotel ɗin. Haka ya gama duba ta, ƙarshe ya gwada kiranta sai ga shi ta ɗauki kiran. Ya ce, "Kina ina?" "Ga ni a hanya ina dawowa." "Ok, Allah ya dawo da kai lafiya." Sam sai ya ji bai yarda da ita ba, domin kuwa ta ya gashi ya ganta za ta ce ita tana Zaria. Kamar mahaukaci ya kama hanyar Zaria. Abin takaici yana hanyar da zai kai shi Zaria Road sai gashi an haɗa wani husuma, wanda ta ja dole ya haƙura, sai da aka ba wa damar wucewa. Lokacin da ya iso ya same ta tana barci. Tun daga nan sai ya soma taka tsantsan da ita, wanda haka ya sa shi yi mata kulle sosai. Tana zuwa Islamiyya ya hana ta zuwa. Duk inda take zuwa in dai akwai maza Ahil ya hana ta. Kamar ta yi hauka ta gaya wa iyayensu. Aka yi ta zama amma fir ya ƙi ya rage takurawar da yake mata. Kuma don tsiya ba wai ya daina mugun abin da yake yi ba ne, shi dai matar shi ce kar a yi da ita. Haka ya yi janyo musu rikici, don ya ce ba za ta bikin ƙawarta ba. Ai kuwa tsabar kishi kai Ahil ko kasuwa ba ya barin ta fita, sabida kar wani ya ganta ya yi mata magana. Ana haka ta samu ciki, amma don wulaƙanci sai da ya zubda mata da cikin. Ƙarshe ya ɗauke ta ya kai ta asibiti aka ƙaƙaba mata implant. Kuma da yake masifar bin mata ta yi masa yawa, har yau burin shi Husna, don duk macen da ya kwanta da ita yana tashi sai ya yi magana ya ce, "Da Allah dube ta, da ƙofar shiga kamar rijiya." Kar ku yi mamaki hatta matar shi haka yake zama ya ce mata, "Za ki nuna wa Husna kyau ne, amma don daɗi ka yi sis kamar ka haura gajimare ai sai Husna, ba irin ki da ana taɓa ki za ki fara hawaye ba, duk lalaci ya cinye ku. Ita koyaushe na buƙace ta za ta zo, kuma ka yi komai da ita ba ta damu ba sai ke? Tir." Wannan iskancin da yake yi mata ne ya sanya ranar ta haukace mishi, shi kuwa ya rufe ta da duka, wanda ya sanya aka kwantar da ita a asibiti. Satin shi 2 da dawowa daga Toyo bai fita ko'ina ba iyakar shi Abuja. Don haka yau ya haɗa kayan shi, Debana ta saka shi a gaba sai kuka take mishi. Bai kula ta ba yana ta ƙoƙarin haɗa kayan shi. Don haka yacce ta miƙe kawai ta rungume shi. Juyawa ya yi don ya dakatar da ita. Sai dai kafin ya yi wani abu ta san mishi bakinta a cikin nashi. Da yake shaiɗan ya samu mafakar siyasa, ai kuwa ya amshi tayinta. Suna daga tsaye har sai da suka zube a gado. Zuciyar shi da ƙwaƙwalwar shi ce ba ta buƙatar abin da ke faruwa, amma gangar jikin shi yana maraba da wannan yanayin. Ganin yau Allah ya ba ta shi ba ta yi wasa da damar ta ba, don haka duk inda ta san za ta iya taɓawa don ya motsa, nan take yi, idanuwanta a rufe. Jikin shi ya amshi saƙonta. Duk yacce ya so taɓuka ƙwatar kanshi ya gagara, don haka ya bar ta ta ci gaba da juya shi son ranta. Buɗe idanu ya yi ya kalle ta yacce take neman taɓa mishi kamfanin sadarwar shi. Carab ya riƙo hannunta yana girgiza mata kai. "Ba ka da lafiya ne manhood ɗinka?" A sake ya ce, "No, ni ba na son haka." "Na rantse ba ka isa ba," ta faɗa masa a fusace, tana ƙoƙarin saka hannunta a cikin wandon shi. Ture ta yayi ta faɗi. Kallon mamaki ta yi mishi idonta na kawo ruwa. Tashi ta yi ta rufo ƙofar tare da ɗaukar key ta saka a cikin bra ɗinta. Zaro ido ya yi cikin ɓacin rai ya tashi ya ce, "Ba ni key na sannan ki fitar min a ɗakina." "Ai na rantse ba zan fita ba sai ka gaya min ba ka da lafiya ne." "Ki fita kafin raina ya ɓaci," ya buga mata tsawa. "Na rantse ba zan fita ba sai ka gaya min meye matsalarka a kan mace." Shiru yayi yana kallon ta ranshi na ƙara fusata, kamar ya yi mata rashin mutunci, amma ba zai iya ba. Kuma don tsiya sai kwaɓe mishi kaya take a gaban shi. Sunkuyar da kai yayi yana mai jin baƙin ciki da ɓacin rai. Ji yake kamar ya kurma ihu ko zai samu sauƙin iskancin da take mishi. Kuma kanshi na sunkuye ta zo gaban shi tare da durƙusawa. Dafa shi tayi, bai san lokacin da idanuwan shi suka rufe ya tsinka mata mari ba. "Ɗauki kayanki kafin na yi miki abin da ba za ki manta da ni ba." Miƙewa ta yi don jin muryar shi take kamar za ta fasa gidan. Ta ɗauki kayanta ta saka tare da barin mishi ɗaki. Da yake ran shi ya ɓaci ko shirin bai ƙarasa ba, ya kwanta jikin shi na rawa. Shi ya sa bai cika son ran shi na ɓaci ba, domin idan ya fusata jikin shi har wani rawa yake. Ina dalili yarinya sai ka ce ba mace mai kunya ba, ta zo tana mishi iskanci da rashin ta ido. Har yamma bai fito ba, sai da Mamma ta zo ɗakin ta zauna tana cewa, "Don meye ya haɗa ka da Debana? Kuma ta fito tana kuka." Shiru ya yi mata, haka ya tabbatar mata da tabbas bata kyauta mishi ba. Don haka ta shiga ba shi haƙuri har ya fara ajiyar zuciya, kafin wani lokaci zazzaɓi ya rufe shi. Kwantar da shi tayi ta fito zuwa ɗakinta ta ɗauki magani ta je ta ba shi, sannan ta zauna a gurin tana shafa kanshi har barci ya ɗauke shi. Fita ta yi daga ɗakin taro har ɗakin Debana ta ce, "Me kika yi mishi? Shin an taɓa so dole ne? Ko an ce miki yana son ki ne? Haka kawai kin hana min yaro sakat. A yi magana ki ce ba a son ku. Ku ɗin kuma abin da ya dace ne? Rabona da na gan shi a cikin wannan halin kusan shekaru 38. Yaro ne mai kunya da ɗa'a. Shi ne za ki zo ki sanya shi cikin damuwa? To ga zobenki. Dama sabida ni ya amshi tayinki. Idan ya yi miki ki je can ki kashe kanki. Shi ya sa kullum nake addu'o'i sabida kar ya ga yarona shaiɗanun mata irin ku. Tabbas na yarda ke ce shaiɗaniyar da za ki raba ni da shi. In ba haka ba, mai yasa za ki wani zo ki san shi a cikin mugun hali, muguwa mai mugun nufi. Ina ma turo ki aka yi to zai koma kanku. Aure ne an ce ba a yi sai me? Ki je akwai mazaje da yawa a duniya, ki bar min yarona don Allah. Kar ki kuma samun shi, ki je ki nemi abokin rayuwarki. Yarona yana da rayuwa mai kyau, don haka kar na kuma ganin ki a nan gidan." Tana gama faɗar haka ta juya ta bar ɗakin. Tana fita kuwa Debana ta saka kuka mai matuƙar cin rai. Domin ba ta tsammaci maganarta zai zafafa haka ba. Meye laifinta? Don ta so Bature sai ta yi laifi? Haka ta yi ta kuka har dare ba ta fita ba, don ta ce ba za ta bar gidan ba sai ya bar garin. Mamma kuwa abin da ya sa ta yi faɗa gudun kar wani dalili ya ɓallo musu teku ne, shi ya sa ta yi mata iyaka don ba za ta ɗauki wannan kasadar ba, yadda ta saba da shi a wayi gari wata ta yi mata wuf da ɗanta. Washegari, da wuri ya bar Abuja, bayan ya sha addu'o'i da kariya kar Allah ya raba shi da sharrin shaiɗaniyar mace wacce za ta iya ruguza mishi tunani. Tun da ya isa Kaduna da yake jirgi ya bi, ƙungiyarsu ta CAN ce ta turo aka ɗauke shi zuwa Zaria. Yana isa ya samu an gyara mishi ofishinsa, inda ya samu ƙarin matsayi zuwa Senior Lecturer. Haka ya ƙara mishi daraja a idanun mutane, sai dai matsalar ya ƙi magana da kowa, sai da Dr. Imran, shi ma sabida kes ɗina ne.
Ya yi mishi magana. Haka ya cinye satin ba yi da lokacin kanshi sai na aiki da wasu abubuwan. Ranar Asabar ba tare da ya yi wani doguwar magana ba ya kama hanyar Bauchi. Wannan karon ma ya gama yawon shi ba mu haɗu ba. Haka kuma rabon a cire mishi kuɗi a cikin akawun ya jima. Jikin shi ya yi masifar sanyi, domin ya fara zargin ko an yi auren ne. Haka ya tattara ya dawo. Bayan sati 2 yana son zuwa ga Ahil da ya zo mishi da zance ya samu labarin inda nake a Bauchi. "Ai abu ya yi kyau," ya ce mishi a taƙaice. "Gaskiya abokina tun da na rabu da ita ban kuma samun natsuwa ba. Zan je ko da zan yi sa'a ta amince min. Idan iyayenta sun sa baki sai na watsa musu ita, ka ga cikin sauƙi na maida ita karuwa mai lasisi." Bai ɗago ya kalle shi ba amma ya ji zafin maganar. "Kuma abokina wallahi har yau ina raina matan da nake mu'amala da su, domin Husna ta fi su komai. Insha Allah nan da weekend zan je na ganta, na kuma nuna ina son ta domin mu ƙarasa wasan. Allah ya ba da sa'a," Dakta ya ce mishi, don ba zai iya magana ba, idan ma ya yi tabbas abin da yake cikin ranshi zai fito. Sai ya yi shiru ya ci gaba da aikin shi har Ahil zai fita ya ce, "Tana Bauchi can Local Government ɗin Bauchi wato Toro, tana wani ɗan ƙauye wai na Rabi. Zan je a matsayin wakilin makaranta. Idan iyayenta ba su san da komai ba sai na rufa mata asiri mu ci gaba daga inda muka tsaya." "Hmm," kawai ya ce mishi. Ahil na fita ya ja tsaki, cike da baƙin cikin iskancin da Ahil yake kuma ana kallon shi ba a taɓa dakatar da shi ba. Ina zaune bayan na gama cin abinci, wani yaro ya shigo da gudu yana haki ya ce, "Malama Ma'u, wani mutum a waje yana kiranki, kin gan shi ne? Ya yi kyau sosai." Ɗago kaina na yi cike da mamaki, yo Allah na tuba, tunda na shigo garin na Rabi ko namijin fara bai taɓa zuwa inda nake ba, balle namijin mutum. Kallon 'yan uwana na yi na ga suna mamaki, can sai ga yara a guje, har suna shirin faɗuwa, sai ihu suke, "Malama ki ga baƙon da ya zo ya ba mu kuɗi mu raba." "Waye?" na tambaya a taƙaice. Wai mai kama da mutanen cikin TV. Dim ƙirjina ya buga. Dr. Ahil? Cikina ne ya ba da wani irin sauti ƙululu, kamar zan fasa kuka na ɗauki hijabina mai hannu, sannan na kalli Lulu da ta yi tsuru-tsuru. Miƙa mata hannuna na yi ta miƙe tare da shiga ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta. Kallon su innarmu na yi sai ga hawaye shar, na rasa me ke min daɗi. "To ki je mana," innarmu ta ce min. A hankali nake jan ƙafana. Wata baƙar Audi 2018 na gani. Ji ne kamar zuciyata za ta fito daga cikin ƙirjina. A hankali nake takawa har na isa gefen motar kaina a sunkuye. Ga uban ƙwallar da yake zuba da mugun gudu daga idanuwana. Sauke gilas ɗin gefen shi da nake yayi, bakin shi ɗauke da toothpick, yana sarrafa shi a bakin shi. Juyowa ya yi tare da zuba min ido. Buɗe motar yayi sannan ya ce, "Beautiful girl, zo nan tunda antinki kuka ya zame mata madubin dubawarta." A ƙage na ɗago kaina muka zuba wa juna ido. Jikina ne ya ɗauki rawa, cikin tashin hankali da firgici na ce, "Dr. Bature?" Rufe bakina na yi jikina yana kyarma, duk sai na daburce kamar na zura da gudu. "Shigo mota," ya ce min a taƙaice. Kallon su Baba Haruna na yi tare da girgiza mishi kai. Bai kuma man magana ba ya kalle ni na wani lokaci sannan ya ce, "Baki iya girmama baƙonki ba ne?" Da sauri na koma cikin gidan na ɗauki kofin silba na cika mishi da ruwa. Ajiyewa na yi na tuna muna da faro a shago. Na ɗauki kular abincin Baba wanda innarmu ta yi dambun shinkafa, na saka a tire tare da jerawa, sannan na fito. Kicibis na yi da Manga ya sha gabana. Fauce tiren ya yi sannan ya watsar da shi. Sannan ya riƙo sumana da ƙarfi yana jana, abin da ya fidda wa Dr. Bature da sauri daga cikin motar shi tare da Lulu, wacce ta saka kuka ita ma. "Manga, sake ni." "Manga, ka bari idan na sallame shi sai ka yi abin da ka saba na tijarar mu. Na ga shegen da ya isa ya yi miki magana. Tunda na fahimci ke ɗin baki gane yaren da nake miki ba, baki san ke ɗin mallaki na." Ban san meye ya gani ba domin dakta ya iso yana jijjiga Lulu. Sake ni yayi da sauri ya bar gurin. Cikin wani irin kuka na ce, "Ka yi haƙuri, abincin da zan kawo maka ne." Kusan a tare da shi muka durƙusa yana kallo na ina share ƙwallar da ke bin idanuwana. Ɗaukar cokali na je yi muka ɗauka a tare. Da sauri muka kalli juna, ni ce na fara janye idanuwana da hannuna, sannan na kuma kai hannu zan ɗauki filet muka ɗauka a tare. Kau da kai muka yi a lokaci guda. Lulu ta ce, "La addarmu yau sai kallon ƙuda kuke, ya labari?" Ɗago jajayen idanuwana ne na ɗan kalle shi. Kafe ni yayi da idanu sannan ya juyar da kanshi. "Oh, Manga ko kuma?"
Husna, wannan shirmen fa? Kin tsaya shiririta, in ji Baba. Ɗagowa Dakta ya cikin natsuwa ya gaida Baba sannan ya miƙe da Lulun a kafaɗar shi ya koma gurin motar shi. Waye shi? Malaminmu ne, na bashi amsa a taƙaice. Shiru ya ina bin bayan shi. To ta ya aka yi abinci ya zube a hannunki? Baba, manga ne. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce ki nema mishi abin da zai ci. Shago na je na ɗauki kuskus tare da wasu kayan aiki na shiga na yi mishi kunun kuskus ɗin. Sannan na juye mishi a ƙaramin bowl. Ina zuwa na samu yana hira da Lulu, kuma kamar bankaɗe mishi komai Lulu take. Sauko ki wuce, idan na shigo gidan sai na fasa bakinki tunda kin koyi gulma. Zaro ido ta irin ta yara irin sun ji za a zane su ta kalle shi za ta yi kuka ta ce, Baƙo, ni ce na gaya maka addarmu kullum sai ta yi kuka? In ce kai ne kake tambaya na, su waye a can, ni kuma na gaya maka sun tsane mu. Dariya ya saka tare da sumbatar goshin yarinyar. Juyawa ya bayan motar shi ya ɗauko wani ƙaton kwali ya miƙa mata ya ce, daga yau ni ba baƙo ba ne, ni uncle ne. Kuma ki ci gaba da min aiki na, ga cakulet. Sannan Allah ya kai mu zan zo miki, kawo kunnenki na gaya miki, kin san muna da 'yan sa ido. Magana suka yi tare da fashewa da dariya har da tafawa. Zo ki wuce ko na saɓa miki. Ya haka malama, ko kina kishi da ƙawata ne? Tsuke fuska na yi, cikin alamun da gaske nake. Da sauri ta fito daga motar na samu ƙeyarta na make ta. Sai na zo za ki gaya min yaushe kika zama haka, mara jin magana. Da gudu ta shiga gida tana dariya, don sun manna min hauka shi da ita. Saka mishi abincin na yi ina ɓata rai. Ina ajiyewa Mima tana isowa gurin. Addarmu, in ji Baba wai ki shigo da shi ɗakin zaure. To za ka iya biyo ni. Inda ba ki yi tsammani ba zan iya bin ki har can. Kallon bakin shi da ya yi maganar ne. Cire saman suit ɗin shi ya yi sannan ya bar na ciki fari mai dogon hannu. Lokacin da muka shiga gidan na buɗe mishi ɗakin su Mubarak don addu'a nake Allah ya sa a tsaftace ne. Muna shiga na ji har da room freshener suka saka. Ajiye abincin ne zan juya na gan shi jingine da ƙofa. Ya harɗe hannun shi a ƙirjin shi. Sunkuyar da kai na I'm sorry. Ban san yacce aka yi ba na yi ta kwasar kuɗinka. And da shi na yi jinyar babana. Sai kuma na fashe da kuka na ci gaba da bashi labarin abin da ya faru. Takowa ya gabana ya miƙa min hanky sannan ya ce, saura sati nawa ki koma school? Wannan lokacin na abu biyu ne, first class da kuma za ki iya koma miye na juya abuna. Ƙura mishi ido na ganin shi ma kallo na yake, amma ba abin da nake ganin ya faɗa ba ne, domin idanuwan shi wani yare na daban yake gaya min. Zare idona na yi cikin nashi sannan na ce, ba ni da wannan halin. Za ki yi, sabida Ahil zai yi nasara a kanki. Girgiza kai na murya na rawa na ce, ba ni da sauran ƙarfi. In ji waye? Za ki iya. Ka ci abincinka, na gode. Na koma gefen shi na tsaya. Juye da fuskar shi ya yi, ya zuba min ido. Jin kaifin idanuwan shi ne har cikin zuciyata. Takurawa na yi a gefe jikina na rawa. Relax, ni ba da mugun nufi na zo gare ki ba. Don haka jikinki ya daina rawa. Jin shi nake kawai yana matsa min ina buɗe ƙofar. Carak na ji ya riƙo hannuna. A firgice na kalle shi kamar zan sake mishi kuka na ce, Dakta, haramun ne taɓa macen da ba muharraminka ba. And idan kai dubi muna cikin addini mabambanta ne. Don Allah idan kana son na ci gaba da ganin girman ka ka daina. A hankali ya janye hannunsa a wuyan hannuna. Sannan na fita. Yacce na fitan haka na dawo na same shi da littafin Ahalari a hannun shi. Ajiyewa ya zai ɗauki Alƙur'ani ne maza na ɗauka ina mai tsare shi da ido. Ƙur'ani ba gama garin littattafai ba ne irin su Attaura, Injila, Zabura tare da Sufi Ibrahim. Littafi ne mai tsarki da daraja. Don haka kar ka ɗauka tunda kai baka da tsarki. Gyaɗa min kai yayi sannan ya ci gaba da cewa, to I'm sorry. No, ni ba fushi na yi ba, na faɗa mishi a taƙaice ina tattara duk wani littafi mai daraja a wurin. Shi ma durƙusawa yana kallon yacce nake cizon bakina, sannan kuma na lashe bakin. Murmushi yayi sannan ya ce, ina son tafiya kuma kin ƙi mu yi magana. Ɗago kai na yi sannan na kalli inda na ajiye abinci da ruwa bai taɓa ba. Ta ya zan saurari baƙon da Ba zai ci abu daga hannuna ba? Na tambaye shi ina kallon fuskar shi. Juyar da kanshi ya zuwa gurin abincin sannan ya ce, "Ban iya cin abinci ni ɗaya ba ne." Kamar na ce mishi to ai sai ka zauna na baka, tunda haka ka zaɓa. Sai na share shi na ce, "Hmm." Zama yayi sannan ya koma kan abincin ya fara addu'o'i. Juyawa na yi cikin jin haushi na ce, "Ka daina wannan addu'ar, in ba za ka ci ba ka bar shi, don na fara gajiya da abin da kake min. Yau ɗaya ka addabe ni ka hana ni sakat." Ayya, tashi yayi daga kan abincin. "Ko za ki min magana da su Baba da Mama? Zan wuce yau." Miƙewa na yi na isa gaban shi. "Abincin fa?" Girgiza min kai yayi cikin murmushi. "I'm okay." Shiru na ina tsaye a gaban shi na rasa gane kaina. Me yasa na yi mishi magana? Ai da na bar shi ya yi yacce yake so. Cikin shashshekar kuka na ce, "Ka yi haƙuri ka ci ko da one spoon ne." Zuwa na gurin abincin na ɗiba jikina na rawa na kawo mishi. "Ka yi haƙuri, duk addu'o'in da ya yi maka ka yi, domin addininmu yana girmama baƙo." Amsa ya yi ya zauna a hankali sannan ya fara ci. Kallo na yayi sannan ya ce, "Ke ce kika dafa ko Mama?" "Ka ci abincin, sunna ce babba idan ana cin abinci ba a yin magana, gudun kar a ƙware," na gaya mishi. Sai da ya ci sosai sannan ya ajiye cokalin. Miƙewa ya yi. "Ka zauna, idan ka sha ruwa sai ka miƙe." Komawa ya yi tare da zama yana kallon gefe da Hisnul Muslim yake. "Karɓa ka sha." Garin karɓa hannunmu ya haɗu. Kallon juna muka yi sannan na janye nawa ya sha ruwan. Tashi na yi sannan na ce, "Tashi mu je ku gaisa, don na san yau za ka koma." Na riga shi fita, don haka na samu tsakar gidan a gyare tas. Ce mishi na yi ya shigo. A hankali ya shigo da cewa, "Gafaranku mutanen gida." Kallon juna Maryam da Mubarak suka yi. Innarmu ce ta ce, "Lale marhaban, barka da zuwa." Da Hausar shi wacce kana ji ka san ƙabila ne shi ya ce, "Yauwa Mama, mun ishe ku lafiya?" Murmushi innarmu ta yi sannan ta ce, "Lafiya lau, ya mutanen gidan?" Sai godiyar mai ceto. Da sauri Lulu ta fito tare da hayewa jikin shi tana cewa, "Uncle B, ka ga addarmu sai da ta ja min kunnena, wai sai ta yanka ni ta ba wa dog da pig nama na tunda ba na ji." Murmushi ya sannan ya ce, "Kar ki damu, sai na mata bulala ni ma." Sannan ya juya ga innarmu ya ce, "Jikin babanmu? Ubangiji ya kawo mishi salama a cikin lafiyar shi." "Amin, jiki da sauƙi." Fitowa Baba ya suka gaisa sosai sannan ya ce, "Nan da sati 2 Husna za ta dawo makaranta. Shi ne na zo na ji ko za ku bar ta ta koma, don ni na zata ko ta yi aure ne." Gyara zama Baba ya sannan ya fara da cewa, "Na yi baƙin cikin da ta yi rashin jarabawarta na ƙarshe, to amma ka san al'amarin Ubangiji, ga shi mijin bai zo ba, amma muna nan muna mata addu'a, Allah ya kawo nagari. To ba don ka zo ba bana jin zan iya barinta ta koma jami'a, saboda a cikin watan nan na ji yadda yaran suke abin da bai dace ba, kuma ka ga mace ce, so nake na kai ta gidan mijinta cikin kwanciyar hankali. Amma tun da ka zo tabbas za ta koma, amma don Allah ka taya ni tsare kimarta, mace ce, don tsautsayi kaɗan zai iya jefa ta cikin damuwa, ba ita ba har mu iyayenta. Don Allah." "Na yarda da kai, don Allah kar ka zub da yardar da take zagaye da zuciyata da idanuwana." Jikin Dakta ne ya yi mugun sanyi, zufa na karyo mashi, tare da sunkuyar da kai ya ce, "Baba, na yi maka alƙawarin ni da kaina zan dawo da ita idan aka yi hutu." A gaban iyayena ya yi musu alƙawarin riƙe amanar da aka ba shi. Sannan da zai tafi muka taka mashi yana ɗauke da Lulu. Yana isa gurin motar sai ga Manga. "Kai ɗan iskan ƙauye," ya kira Manga. Jikin shi na rawa ya isa gaban shi. Buɗe but ya sannan ya ce mishi, "Sauke min wannan kayan duka, ka kai cikin gidan su Husna, sannan ka zo ina son ganin ka." Da sauri ya shiga ɗauka yana kaiwa yana dawowa. Buhun shinkafa, rabin buhun wake, manja, galan man gyaɗa, kwalin kifi, kwalin taliya da makaroni, sai katan na manyan gwangwanin Peak na gari mai guda shida da na Milo, sai kwalin siga mai iyali, sai Indomie. Fitowa Baba yayi ya ce, "Yaro, miye kake haka?" "Baba, albarka nake nema ka sanya min kawai." "Allah ya yi maka albarka ya jiɓanci al'amuranka duniya da lahira." Baba ya yi mishi addu'a sosai. Buhun semo Manga ya ɗauka yana kallon yacce na raɓe a gefe. "Ai wallahi kin more, irin wannan mutumin idan ya aure ki, don Allah ki ɗauke ni mai yi miki aiki." Tsaki ne tare da share maganar shi. "Na gode sosai, ba ni da abin da zan ce maka." "To amma kin san yanzu da can baya akwai bambanci, don shekara ɗaya da kika fuskanta ya ishe ki. Ban san me za ki ɗauki zuwana ba, amma ki fahimci wani abu ɗaya." Shiru ya tare da sauke Lulu ya ce, "Ina son ki koma makaranta a wayayyiyar mace mai class, wacce za ta iya komai don kare kanta. Sannan ire-iren Ahil suna nan da Ƙawaye bila adadin, me kika shirya? Ban shirya komai ba sai dai wani ƙaramin game wanda za mu buga idan na shigo. Na gode da hidimar da kai, sannan ban riƙe lissafin nawa ba nawa na ɓarnatar maka ba, amma za ka iya dubawa sai ka gaya min. Akwai kuɗin da na ajiye domin ina tunanin shi ne wanda na taɓa. Buɗe motar ya sannan ya ciro wasu takardun ya miƙa wa Lulu ya ce, "Tun kafin na tafi Japan na maida sunanki a kai, to ban ganki ba, amma wannan ATM ɗin ya daina aiki, ga naki nan." Shiga motar ya yi sannan ya kira Manga. Ina kallon su suka bar garin bayan ya yi mana hidima sosai. The Game. Ina tsaye har na daina ganin su, ji na an ce, "Munafukai, ina zai kai mana yaronmu?" A razane na juya ina kallon Baba Habu bakina na rawa, na ma rasa me zan ce mashi. Za ki bani amsa ko sai na falla miki mari? Ni ma ban sani ba. Ƙau ya tsinka min mari, wanda ya gigita ni har sai da hancina ya fashe. To mai.